Sultana, littafi na 7. To alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sahabbansa da waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Sultana, littafi na 7. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 6, muka dakata daidai inda tunda abun naki ya zama haka, maza ki tattara ina ki ina ki ki tafi ki nemi ubanki, kada ki kuskura na fito ɗaki na ganki a cikin gidan nan. A littafin da ya gabata a wurin muka dakata. To yanzu ba tare da bata lokaci ba mu wuce kai tsaye. Ƙara rushewa da kuka Sultana ta yi, ta rungumewa mata tana kuka kamar ranta zai fita. Dan Allah mama, ki ce babba ya haƙuri, ni yar shi ne, kada ya kore ni dan Allah, wayyo Allah na, na shiga uku. Aminatu ta rarrafo inda Sultana take, ta rungume ta da mama, ita ma tana hawaye. Ki haƙuri Sultana, babba shine babanki. Kad muryar babba da ta ji a kanta ne ya hana ta ƙarasa magana da ta yi niyya. Kul, kar na ƙara ji sam, ba ayata bace. Maza ki tattara ki bar min gida. Dorina da ya fito da shi ne ya ɗaga Sultana na gani ta miƙe da sauri ta fice zuwa zaure da gudu tana ci gaba da kuka. Mama ta shiga ɗakinta ta ɗauko mayafinta tana cewa, Allah wadaranka malam, maza ba zan iya ci gaba da zama da kai a gidan nan ba. Takalmanta ta saka ta fice daga gidan tana kuka. Gudu sosai Masar yake na kuka kamar ƙaramin yaro. Gidan da suka baro ya nufo, wanda yanzu shine gidan shi. Yana shiga ko kwakwaran fakin bai yi ba, ya hau haɗa kayan shi a trolley yana ci gaba da kuka. Waya ya ma Yasir akan su haɗu a airport. Dama tun kwana 2 da suka wuce bizan shi ya fito. Yana gama ya fito da akwatin sai saka a mota, kulle gidan, ya nufo airport. Yana zuwa Yasir na karasuwa, fitowa ya daga nashi motan ya ɗauko akwatin shi ya karaso inda Yasir ɗin ke tsaye yana kallon shi da mamaki. Friend, me ya haka? Hawayen idon shi ne ya share yana kallon Yasir. Sultana betraying me. Ba zan iya ci gaba da zama ƙasan nan ba. Hannun shi Yasir ya kamo cikin shiga lallashi. No friend, ni ina ji a jikina Sultana na da bata yaudare ka ba. She is young and bata da wani ilimin da za ta faɗa ma ƙarya. Think of this. Girgiza kai mai yayi, hawaye na gangara idan shi. I love her so very much, Yasir. Me yasa za ta min haka? Ni na san mutumin nan ba zai mata ƙarya ba. Hannun shi Yasir ya ja. Please friend, be strong. Mu je gida mu tattauna. Kai Masar ya girgiza. Duk yadda Yasir ya san Masar ya haƙura, fafur ya kiyarda. Dole haka nan ya haƙura ya bar shi ya hau jirgi zuwa Lagos. Shi kuma ya tuka motar Masar ɗin ya nufo gidan Government House jiki a sanyaye. Bayan dogon bincike aka bari ya shiga gidan. Nan ma kamun ya samu ganin mami sai da aka yi bincike sosai. Falanta da take ganin baki aka kai shi. Jin Yasir ne ya sa ta bata ɗau wani lokaci ba ta shigo falon tana fara. Idan ka kenan Yasir, tun bayan election ban ƙara ganin ka ba. Dukar da kai fuskan shi ba annuri, ganin hakan ya sa mami ta zauna a sanye. Yasir, me yake faruwa? Labarta mata duk yadda suka yi da Masar yayi cike da damuwa. Mami ta girgiza kai rai ɓace. Lallai Masar ka kalle shi? Ka bar shi. Ai dai ba can zai zauna ba kwata-kwata ko zai dawo ya same ni. Dagowa ya sire, mami, Masar na son yarinyar nan sosai. Ni ina tunanin tsabar ƙiyayya ce kawai da mahaifinta yake mata yasa ya ce haka. Jin mami ta yi alamar tunani sannan ta ce, ni ma ina tunanin haka, sai dai ba yanzu za mu tunkari Alhaji da maganan nan ba, dan yanzu ya yi fushi. Yasir ya gyaɗa kai ya miƙe tsaye tare da miƙa mata kiɗin motar Masar. Amsa ta yi ta mai godiya ya bar gidan. Kuka sosai Sultana take tana gudu ba tare da ta san inda za ta ba. Gashi gari ya fara duhu don ana ta kira kirayen sallar magariba. Bata farga ba ruwa ya tsuge kamar da bakin ƙwarya. San bata lura da hadarin ba. Ci gaba ta yi da gudu lokaci lokaci tana sa bayan hannunta tana sharewa. Hasken fitilar mota ne ya haska ta, ko kamun ta yi wani yunkuri tuni motar ta yi ciki da ita ta faɗi ƙasa sumammiya. Da sauri ya fito daga mota hankalin shi tashe. Ganin wanda ke wajen ya yi baya da sauri da alamar mamaki. Nuna ta so mai bakin shi na rawa ya ce, Sultana? A hankali ya karasa inda take kwance ya ɗauke ta ya sata a mota ya fige motan zuwa babban asibiti da ke cikin garin Kano inda yake aiki. Shi da kanshi ya shiga bata taimakon gaggawa duk da yana jin jikin shi na rawa, zuciyar shi na bugawa. Sai da ya numfasa ya daidaita sannan ya fita zuwa gidan shi kamun ta farka lokacin wuraren ƙarfe 10 na dare. Sallah ya yi sannan ya yi wanka, duk hankalin shi na wajen Sultana. Wayan shi ya jawo ya soma neman layin Sa'ud, ya koyi sa'a yana fara ringin ya ɗaga. Aboki, ya aka yi ne? Cewar Sa'ud. Murmushi Dr. Farid ya yi suka gaisa sannan ya zayyana mai abin da ke faruwa. Shiru Sa'ud ya yi na ɗan wani lokaci sannan ya ce, Yanzu abin da za a yi, gobe mu haɗu a asibiti da safe, lokacin ta farka sai mu tattauna. To, Farid ya ce tare da mai godiya ya kashe kiran. Kiɗin motan shi ya ɗauka ya rufe gidan ya koma asibiti. Har yanzu bacci take. Kujera ya ja ya zauna kusa da gadon da take kwance, kallonta yake yana murmushi. Hannunta na dama ya saka cikin nashi yana murzawa a hankali. A haka bacci ya ɗauke shi ya ɗaura kan shi gefen gado. Mansur na sauka Lagos Airport, taxi ya shiga ya kai shi hotel ɗin da zai kwana. Yini yayi ba walwala, ko abinci ya kasa ci, zuciyar shi sunan Sultana kawai take kira. Wayan shi ya janyo ya kunna, sannan ya sata a flight mode dan bai san baya so a neme shi. Picture ɗin wayan shi ya shiga. Hoton Sultana ya dubo wanda ita bata ma san an ɗauka ba, tana zaune tana murmushi, da alama gyaɗa aka zo siya. Shafa hoton ya so mai yana hawaye cike da idon shi. "I love you, my beauty. Me yasa kika min ƙarya?" Hawayen da ke makale a idon shi suka gangaro, ya share tare da miƙewa ya shiga toilet don watsa ruwa. Sultana bata farka ba sai wuraren ƙarfe 7:30 na safe. Firgigi ta miƙe zaune, bin ɗakin da kallo ta so mai cike da mamaki. Ganin kan mutum kusa da ita yasa ta ƙwace hannunta tare da sakin ihu, tana ƙoƙarin sauka daga kan gadon. Farkawa Farid ya miƙe yana kallonta da murmushi. "Me ya faru? Why are you shouting?" Drip ɗin hannunta da ke kicin take kice kicin cirewa tana kallon shi a tsorace. Rike hannunta yi da sauri ganin tana ƙoƙarin ji kanta ciwo. "Me kike ƙoƙarin yi? Ki kwantar da hankalinki, ba da lafiya ne." Girgiza mai kai ta yi, hawaye na fitowa daga idanta. Da ƙyar ta buɗe baki ta ce, Ni ka cire min wannan abun na tafi. Ina ne nan? Wa ya kawo ni?" Jin tashin magana ya sa wata nurse ta shigo ɗakin. Ganin Dr. Fari ya sa ta koma da sauri tana cewa, "Sorry, sir." Bai ce komai ba, ya mai da duban shi ga Sultana da ke kusa take kuka a hankali. "Jiya da daddare na bige ki a mota, shine na kawo ki asibiti. Ina zaki da daddaren nan, Sultana?" Sai a sannan ta tuna koran da babba ya mata. Wani sabon kuka ne ya zo mata, ta kau da kai gefe tana kuka kamar ranta zai fita. Runtse idon shi ya naushi iska ya fice daga ɗakin. Nurse ɗin da ta leko ya ma magana akan kar a bari ta fita, sannan ya fita zuwa haraban asibiti. Motar shi yawo ya fige ta bar asibitin. Gidan shi ya nufa, sai da ya wanka sannan ya karya, duk abin da yake jikin shi a mace yake. Wayan Saudi ya kira ya ce su haɗu a ƙarfe 9 a asibiti. Yana gama wayan ya ɗauki ɗin motar shi ya fice. Gidan shi ya nufa ba tare da dogon bincike ba, saboda security ɗin sun san shi, aka bar shi ya shiga gida. Motoci ya gani kusan guda biyar a haraban gidan cikin sauri cikin kuma shiri, da wasu mata da ke gefe, da alama Umma suke jira. Sai ɗin Umman ya nufa kai tsaye dan ya san yanzu Abba ya fita zuwa ofis. Bai same ta a falo ba sai ma'aikatan da ke ta gyara falon. Benin da ke falon ya hau, nan suka yi kicibus da ita cikin shiri, da alama fita za ta yi. "Good morning, Umma," ya ce kan shi a ƙasa. Tsayawa ta yi cak sannan ta ce, "Morning." Jin ta yi shiru ya sa ya ɗan ɗago suka haɗa ido. "Farid, me ke damunka?" Wayan cewa yi, "Babu komai, me kika gani, mommy?" Hannun shi ta kama suka sauko ƙasa. Ma'aikatan na ganin haka suka bar falon da sauri. Zaunar da shi ta yi kan one seater, ita ma ta zauna a kusa da shi. "Faɗa min me ke damunka, ba haka ka saba zuwa ba." Dan murmushi yayi, "Babu komai Umma, I am fine. Ba abin da ke damuna." Baya so ta ci gaba da tambayan shi, don haka ya ce, "Umma, ina ce ke ake jira a waje." Miƙewa ta yi da sauri. "Eh wallahi, za mu je mu haɗu da matar gwamna, za mu je wani meeting ne." Kai ya gyaɗa yana yar murmushi. "Allah ya tsare, ki ce ina nan zuwa na gaida ta." Hararan shi ta cikin sigan wasa. "Ni yar aikinka ce?" Dariya ya ƙasa ƙasa yana shafa somar kanshi. Sallama ta mai ta fita, shi ma miƙewa shi ma ya bar gidan. Sai da ya tsaya ya sai mata abinci mai rai da lafiya sannan ya koma asibiti. Patient ya gani burjik suna ta jiran shi. Sai da ya tsaya suka gaggaisa sannan ya nufi ɗakin da Sultan take kai tsaye. Zaune ya same ta kan gado ta haɗa kai da gwiwa tana shiru. A hankali ya karasa kusa da gadon ya je ya ja kujera ya zauna. Zabura ta yi ta ɗago idanuwanta da suka rine suka yi ja ta kalle shi. Har ta buɗe baki za ta yi magana kuka ya zo mata, ta kau da kai gefe tana kuka a hankali. Runtse ido ya buɗe tare da aje mata abinci kusa da ita. "Ki ci abinci sai ki sha magani, bari in duba patients." Bai jira mai za ta ce ba ya bar ofis ɗin. Kamar yadda suka yi da Sa'ud, ƙarfe 9 ya karasu asibitin, lokacin ya gama duba patients ɗin shi. Farid ne ya ma Sa'ud jagora zuwa ɗakin. Yanda ya bar ta haka ya dawo ya same ta, bata taɓa abincin ba. Nuna ma Sa'ud kujera ya zauna, shi kuma ya tsaya tsaye. Sauri ya nisa ya ce, "Sultana." Kai ta ɗago ta kalle shi, shi kuma ya ci gaba da cewa, "Ki kwantar da hankalinki, ba za mu cutar da ke ba." Farid ya nuna da hannu yana cewa, "Na san kin san wannan, ki faɗa min me ya fito da ke jiya da daddare har ya bige ki da mota."
Hawaye ne cika mata ido, ta kau da kai gefe, murya can ƙasa ta ce, "Ba komai." Murmushin takaici Fari yayi tana girgiza kai. Saus ya ci gaba da cewa, "Kar ki ɓoye mana komai Sultana. Mun san halin da kike ciki ke da babban ki. So ki faɗa mana me ke faruwa. Dukan ki yayi ko me?" Dagowa ta kalle su da mamaki. Murmushi Saud yayi dan ya gane kallon da take mai na tambaya ne. "Kina mamakin yadda aka yi muka sani ko?" Kuka ta sake tana cewa, "Babbana ne ya kore ni daga gida, ya ce ni ba babana bane shi, bani da." Kukan ne ya ci karfinta, sakin baki su Fari suka yi da mamaki. "Ba shi ya haife ki ba?" cewar Fari. Kai ta gyaɗa kanta a ƙasa tana ci gaba da kuka. Lallashinta Saud ya so mai, da ƙyar ta yi shiru, ya miƙe ya kama hannun Fari suka bar ɗakin. Wata nan Sa'ud ya samu budurwa wacce ba za ta wuce shekara 20 ba, da gani yar practical ce, ya sa hannu a aljihu ciro kuɗi masu tsoka ya miƙa mata. "Ina so ki kula min da patient ɗin nan da ke ɗakin can." Ya nuna ɗakin da Sultana ke ciki, sannan ya ci gaba da cewa, "Ta ƙi cin abinci ne, ina so ki sarƙa ta ta ci please, amma bana son tana kuka." Kuɗin ta amsa tana washe baki don ta ga kuɗin da yawa. "Babu damuwa sa, za a yi kamar yadda ka ce, ko me kake so za a yi." Ofis ɗin Fari da ya shiga ya same shi zaune ya yi tagumi. Sun daɗe suna tattaunawa sannan Saudi ya miƙe tare da mai sallama ya bar ofis ɗin. Sai da Sultana ta yi kwana 4 a asibiti, kullum tana tare da nurse ɗin Saud ya bar nurse ɗin da Saud ya bar amanarta a hannunta. Sun saba sosai dan Sultana bata da wuyan sabo har ta ɗan kiranta. Kayan sawa kala kala Fari ya sai ma Sultana. Sista Aisha ita ta koya mata yadda ake saka kaya da sauransu. Ran da ta cika kwana 6 aka sallame su, a nan ne hankalin Fari ya tashi dan bai san inda zai nufa da ita ba. Yanke shawara kawai yayi ya kai ta gidan shi, don haka ya juya akalan motar shi zuwa gidan shi. A ɓangaren Masrur kuwa kwana 2 a Lagos sannan jirgin shi ta ɗaga zuwa ƙasar Turkey. A karatun shi ya ci gaba duk da har yanzu son Sultana na nan a makale a zuciyar shi. Mami da Dadi sun kira shi sun mai faɗa sosai akan rashin sallaman su da bai yi ba. Kullum yakan zauna yayi ta tunani Sultana gani yake kamar bai mata adalci ba da ya taho ya barta ba tare da ya mata sallama ba. Yau ya kama Sunday yana zaune a gidan shi bayan ya dawo daga supermarket. Waya ya ɗauka ya soma neman layin Yasir. Bugu ɗaya ya ɗauka suka gaisa, shiru Masir ya yi na ɗan seconds sannan ya ce, "Alfarma nake nema Yasir." Ba tare da bata lokaci ba Yasir ya ce, "Oke, ba damuwa, ina jin ka." A jin zuciya Masir ya yi sannan ya ce, "Dan Allah Yasir, ina so ne ka je min wajen Sultana. She is always on my mind. Kullum zuciya na bugawa yake, gani nake kamar wani abu ya faru da ita." Saurin katse shi Yasir ya da cewa, "No, stop saying that. Babu komai insha Allah." Runtse ido Masir ya sannan ya buɗe. Yasir ya buɗe ya wuce. Yasir ya wuce aboki a wajen shi, ya wuce amini, ya zama hamimi. Ba abin da zai iya ɓoye mai. Zayyana mai duk wani yadda suka yi da Fari ya yi hankalin shi a tashi. Yasir ya murmushi yana cewa, "Oh friend, wani tabbaci kake da shi akan cewa Sultana ce? Wani tabbaci kake da shi akan ita ce?" "Na ji a jikina ita ce Yasir. Idan har Farid santa yake ban san ya zan yi ba. I can't life without her. I can't live without beauty. Ka kawo da wannan tunanin a ranka please and please." Kai Masir ya gyaɗa kamar yana ganin shi, shikenan sai na je ka. Sallama suka yi tare da kashe kiran. A ƙauye kuwa mama na fita Aminatu ta bi ta a guji tana kuka ba ko hijabi. Hannu mama ta riƙe, "Dan Allah mama kar ki tafi, kar ki tafi, idan kika tafi dawa za mu zauna?" Kuka ita ma mama take, "Aminatu ba zan zauna ba. Duba fa abin da malam yayi yanzu, dan Allah kina kallo ki duba fa. Wannan wani irin kiyayya ne?" Aminatu ta share hawayen idinta da bayan hannu. "Ki haƙuri mama, kar ki tafi dan Allah. Na san Sultana ba ta yi nisa ba, zan je in dawo da ita gida. Dan Allah kin ji?" Hannunta ta kama suka koma cikin gida. Ɗakin su ta shiga ta samu Hafsatu zaune kan gado tana ninninke kaya. "Hafsatu, ko menene ya faru Sultana kanwar mu ce. Kada ki bi ta babba dan abin da ya faɗa ba gaskiya bane. Ki natsu ki tunani kada ruɗin duniya ta kwashe ki. Ranar da na sani na nake mu gudu miki Hafsatu. Ranar da bata da wani amfani a gare ki." Dagowa Hafsatu ce tana kallon Aminatu fuskanta ba walwala da alama ma magananta ya fara tasiri. Aminatu ta zauna kusa da ita ta riko hannunta tana hawaye. "Hafsatu, ke kanwata ce kamar yadda Sultana take kanwata. Haka ke ma Sultana kanwar ki ce. Bai kamata mu ki yar uwar mu ba, jinin mu ce, ki tuna." Hawayen idon ta ta share tana jan majina. "Kin yi karatun addini daidai gwargwado. Akwai hadisi da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake cewa imanin ɗayan ku baya cika har sai kaso wa ɗan uwanka Abin da kake so wa kanka. Ki tunani, cikin mu ba wanda yake so ya kasance cikin rayuwar da Sultana take ciki, ba ma mu ba. Hawaye ne suka gangaro daga idan Hafsatu. Haka ne ya Aminatu, to menene dalilin babba na cewa Sultana ba yar shi bace? Girgiza kai Aminatu ta yi. Ki cire wannan magana a ranki, ba gaskiya bane wannan. Hafsatu ta miƙe tana share hawayen fuskanta. Ya Aminatu, yanzu ya zamu yi? Gashi babba ya kore ta. Ita ma ta miƙe tana cewa za mu fita ne neman ta, ta dawo gida, mu zauna mu nuna ma babba rashin amincewar mu akan abin da yake mata. Daukan hijabi Hafsatu ta yi, suka nufo suka fito tsakiyar gidan. A nan suka samu mama zaune ta yi tagumi. Ba su ce komai ba, suka fita suka soma neman ta. Duk inda suke tunanin Sultana za ta je sun je ba su ganta ba, amma babu magana. Maganar da ya ce bata zo ba. Hankalinsu ba ƙaramin tashi yayi ba. Ko da suka samu Malam Sani aminin babba da maganan, ba ƙaramin mamaki yayi da jin abin da babba yayi ba. Sadiya sai kuka take jin ƙawarta bata nan. Haka ma mamanta ta shiga cikin tashin hankali sosai. Ganin hadarin da ke garin yasa suka dawo gida dukansu jikinsu a sanye. Tun daga nesa suka hango almajirai tsaye a ƙofar gidansu. Da sauri suka karaso, aka matsa musu suka shiga cikin gidan. Nan ma mutane suka gani zagaye. Hafsatu ce ta kusa da ganin babba ta yi kwance kan tabarma yana numfashi sama sama. Mama na kusa da shi tana kuka. Hankali tashi Hafsatu ta shiga tambayan me yake faruwa. Mama ce ta bata amsa da cewa wai a bakin masallaci ya faɗi, shine aka kawo shi gida. Aminatu ta ƙarasa wajen ta tsuguna kusa da babba, ita ma tana hawaye. Allah ga mu gare ka, idan laifi muka yi maka Allah ka gafarce mu, mun tuba, mun tuba ya Allah. Kuka take sosai tana kallon babba da ke kwance rai a hannun Allah. Mutane da ke wajen kowa ya watsa aka bar su su kaɗai suna ta kuka. Da taimakon babban almajirin malam wasu da almajirai aka shiga da shi saboda hadarin da ake, aka shiga da shi ɗakin. Magani aka hau yi wa malam, amma kamar ba a yi ba. Malam Sani duk inda ya ji malamai sai nemo su ake yi soyo masa magani, amma abun sai gaba yake. Su Aminatu da Hafsatu idan ka gansu ganin ban tausayi, abu ya haɗu musu biyu, ga rashin Sultana ga rashin lafiyan babba. Malam ya koma kamar ba shi ba, ko magana baya iya yi, idanuwan shi kullum a buɗe yana kallon sama, komai sai dai a yi mai, baya iya komai. To, me za ku iya cewa? Allah ya ƙara ko Allah ya sauwaka? To, saura ku ce Allah ya ƙara don bai dace ba. To, babba Allah ya sauwaka. Farid ya yi fakin a harabar gidan shi, ya ɗan kalli Sultana da take ta bin gidan da kallo. Mu je ko? Ba musu ta buɗe ƙofar motan kamar yadda ta ga yayi ɗazu, ta fito, shi ma ya fita, suka nufi cikin gidan. Kofar mai falo ya buɗe ya shiga, Sultana na biye da shi. Zama ya kan kujera, ita kuma ta zauna ƙasa kan kafet ta makure tana bin falon da ke cike da kaya da ƙauyancin. Me yasa kika zauna a ƙasa? Tashi ki zauna kan kujera. Ki saki jikinki ki rinka min magana, kin ji? Kai ta ɗaga mai ta miƙe zaune kan kujera tana ci gaba da bin falon da kallo. Ɗan dariya ya ƙasa ƙasa ya ce, falon ya miki kyau ne? Murmushi ta yi wanda shi sai da dimple ɗinta suka lotsa. Kallon ta ya tsaya yi, ganin irin kallon da yake mata ya sa ta dukar da kai. Miƙewa ya ja turolin kayanta yana cewa, ta so na nuna miki. Ba musu ta miƙe ta bi bayan shi. Wani bedroom da ke hannun dama ya buɗe ya shiga, juyawa ya yi bai ganta ba. Ya leko ganin ta ya bakin ƙofa tsaye ya ce, shigo mana. Zuciyanta na buga ta shiga ɗakin. Wow, ta ce a ranta, don tun da uwarta ta haife ta bata taɓa ganin ɗaki mai kyau irin wannan ba. Murmushi ya yi mata ya kamo hannunta ya zaunar da ita kan katafaren gadon da ke cikin ɗakin. Me yasa kike ɗari ɗari ne? Ba zan cutar da ke ba. Daga yau ne nan ne ɗakin ki. Ai bata san lokacin da ta saki lallausan murmushi ba, sai da fararen haƙoranta suka bayyana. Da gaske? Shi ma murmushi yayi dan ya ji daɗin yadda da ɗansa kiranta. Gani yayi kuma ta ɓata fuska tana ƙoƙarin kuka. Hankali tashi ya ce, menene? Bai ankara ba ta fashe mai da kuka tana shesheka. Shikenan ba zan koma gidanmu ba. Me yasa babba baya sona? Dan Allah ka je ka bashi haƙuri idan na mai laifi ne. Ni yar shi ce. Tausayi ta bashi ya zauna kusa da ita tare da riƙo hannayenta. Ki daina kuka, insha Allah nan da ba da daɗewa ba komai zai daidaita. Za ki koma wajen babban ki, kin ji? Kai kawai ta gyaɗa tana ci gaba da matsar kwalla. Kawar mata da damuwa yayi ta hanyar cewa, tashi na nuna miki yadda ake amfani da komai. Ba musu ta miƙe tana bin shi a baya. Da cikin ɗakin suka fara, sannan suka shiga toilet, nan ma ya nuna mata, suka fito zuwa sauran wurare da ke cikin gidan. To, wannan kenan.
Kwanan Sultana 3 a gidan Farid, kullum cikin tunanin 'yan uwanta take da kuma masoyinta Masarar. Takan yi kuka idan ta tuna koran da babba ya yi mata da kuma gudun da Masar ya yi. Har yanzu san shi da kewan shi na makale a zuciyanta. Ba laifi cikin kwana 3 nan sun dan saba da Farid. Yakan ja ta da hira duk da ba wani amsa mishi take yi ba. A ranar na huɗu Saudi ya zo gidan, suna zaune a falo suna hira, Sultana na ɗaki tana barci. Saudi ya nisa ya ce, "Magana nake son mu yi da kai, Fari." Gyara zama Fari ya yi, sannan ya ce, "Ina jin ka." Saudi ya soma magana yana kallon Fari. "Zaman ka da mace ko biyu ba abu ba ne mai kyau. Shaidan ake gudu." A jiyan zuciya Fari yayi, "Gaskiya ne Saud, sai dai ka san matsalan Umma, ba za su taɓa yarda Sultana ta zauna da ita ba, kuma ma ka gani yanzu ba zama take ba." Shiru Saudi yana tunanin, can ya ce, "Eh, dole mu nemi mafita, don wannan ba abu ne mai yiwuwa ba." Fari ya ɗago yana cewa, "To ga shawara." Saudi ya ce, "Ina jinka." "Me zai hana na saka ta a boarding school har zuwa sanda za mu sanar da Abba da Umma?" Murmushi Saudi yayi, "Yes, haka ma ya kamata." Sun aje akan ranar Monday da sassafe za su kai ta Zaria Academy don a mata registration. Abubuwa sun ma Yasir yawa, gashi kullum sai Masar ya kira shi akan zuwan ƙauyen Sultana. Yau yana barin school ƙauyen ya nufa kai tsaye ba tare da wani ɗar ba, ya samu almajiri ya ce ya mai sallama da Sultana. Almajirin ya ce, "Ai Sultana ta ɓace, ba ganta ba yanzu sati 3 kenan." Hankali tashi Yasir ya ce, "Garin yaya?" Almajirin ya taɓe baki ya ce, "Ni ma ban sani ba, an dai ce malam ne ya kore ta." Ran Yasir ba ƙaramin ɓaci ya yi ba, ya ce, "Malam ɗin na nan?" Yaron ya ce, "Ai malam bashi da lafiya, tun ranar da ta ɓace ya faɗi a bakin masallaci, har yanzu bai warke ba." Hannu ya sa ya ciro 200 ya miƙa ma yaron yana murmushi. "Gashi abokina, na gode." Amsa yaron ya yi tare da godiya, shi kuma ya shiga motan shi ya bar ƙauyen. Hankali tashe, yanzu ta ya zai gaya ma Masarar wannan mummunan labari? Yini Yasir ya yi cike da fargaba yadda zai faɗa ma abokin nashi wannan labarin. Ya koyi sa'a bai kira shi ba sai washe gari. Da ƙyar ya ɗauka suka gaisa. Masar ya yi saurin cewa, "Yasir, ka dai je ko?" Shiru Yasir ya har sai da Masar ya ce, "Kana ji na kuwa? Hello." A jiyan zuciya Yasir ya sake ya ce, "Ina jin ka friend, na je amma ban samu ganin ta ba." Nan da nan Masar ya ruɗe ya shiga jero mai tambayoyi ba adadi. Me yasa ba ganta ba? Ba ta nan ne ko ta je talla? Please Yasir, yi min magana. You are sound strange. Ta maza Yasir yayi ya zayyane ma Masar duk yadda suka yi da almajirin da ya samu a ƙofar gidan su Sultana. Wayan da ke hannun Masar ne ya faɗi, hawaye suka cika idon shi, kuka ya sake mai sauti, tana kiran sunanta da ƙarfi. Neighbours ɗinsu suka fito suka tsaya bakin ƙofa, hankalin su tashi jin yadda yake kuka da ƙarfi, yana fashe fashe, yana ta faffasa abubuwa. Sai da ya mai isarsa sannan ya miƙe, idanun shi sun yi luhu-luhu, ya shige toilet ya alwala ya soma kukan shi, yana kai kukan shi ga Ubangiji. Masur, oh Masur, I pity you. Washe gari da safe Farid da Sultana suna kan dining suna breakfast kamar yadda suka saba. Yan kwanakin nan magana sata makaranta ya mata. Ta yi farin ciki sosai, daga baya kuma ta haɗe rai. Yana ya na ga kuma kin canza, me yake faruwa? Rauro da ido. Ya fara yanzu shikenan ba zan ƙara ganin mama da ya Hafsatu da ya Aminatu ba. Goshin shi ya dafa. Oh God. Sultana, ki cire waɗannan mutanen a ranki, su ba sa son ki, ke ce kawai kika damu da su. Hawayen da ke makale a idanta suka zubo, tana girgiza. Ina son su ya fari, suna so na suma. Dan jim yayi ya miƙe na ca, shikenan yanzu dai ban san kina kukan nan, ki shirya gobe da sassafe za mu tafi, idan aka yi hutu sai ki je ko? Ihu ta sake tana yar murmushi, na gode ya Farid. Kai kawai ya gyaɗa ya bar wajen, zuciyar shi yana raya masa abubuwa da yawa. Lallai rashin kula da gata ya sa Sultana shiru shiru, dan yanzu da ta dan saba ta watsake, ya hango kiriniya da shaguba a idanuwanta. Washe gari da wuri da wuri suka tashi, da kanshi ya shirya mata kayanta a turore da duk abin da take da buƙata. Sai da ya tsaya a wani babban supermarket ya yi mata sayayya sosai, sannan suka biya ta gidan su Sa'ud ya ɗauke shi suka nufi Zaria. Daga Kano zuwa Zaria tafiyar minti 70 ne. Bayan gwajin da aka yi mata, malaman suka ce za a saka ta a JS1. Roƙonsu Sa'ud ya yi a saka ta a JS3 saboda ta girma, she is 15. Hakan ko aka yi, sai da aka yi mata komai aka kai ta hostel ɗinsu.
Sannan su Faris suka dawo gida. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Ta ɓangare Masrur kuwa, kullum da tunanin Sultana yake kwana yake tashi. Yanzu Masrur ya koma shiru-shiru, ba shi da hayaniya. Hoton Sultana shi ya zama masa TV. Lokaci-lokaci yakan sa Yasir ya je mai ƙauyen su Sultana ko da wani labari game da ita, amma babu. Yasir na matakar tausaya ma abokin nashi, haka ma Mami, dan Yasir ya sanar da ita duk abin da ke faruwa. Sultana ta ji daɗin makarantanta sosai, don a ranar da ta zo ta yi ƙawa mai suna Aisha Ibrahim, ita ma 'yar jihar Kano ce, yarinyar wani senato ne a gwamnatin da ta ci a yanzu. 'Yar ƙauye ce sosai, ga rashin ji da tsiwa. Tasu ta zo ɗaya sosai da Sultana. Wajenta take koyon wasu abubuwa kamar karatu da sauransu. A taƙaice in takaita muku, bayan shekara ɗaya, Sultana na hango ta tsaye a wajen makarantar sanye da kayan hostel, hannunta riƙe da trolinta. Ta ƙara tsawo da cika, ta zama fankamemiya da ita. Fatanta ya murje, ta yi kyau sosai. Gefen ta ƙawarta Aisha, ko in ce Ayush, ita ma tsaye da alama hutu kawai saboda yadda ɗalibai ke ta fitowa da jakunkunansu. Hira suke suna dariya. Can sai ga wata haɗaɗɗiyar mota ƙirar Dodge ta yi fakin. Farin ne ya fito daga motar sanye da farar yadi, sai baza kamshi yake. Karasowa inda suke tsaye yana yar murmushi. "I'm sorry, queen. I know I am late." Zumbure baki ta yi tana kau da kai gefe. Dariya Ayush take ƙasa ƙasa ta gaida shi da kanta, ta saka jakan Sultan a motar, sannan ta ƙarasa inda take tsaye. "Queen, ki haƙuri mana. Ku je, kin ji?" Murmushi Sultana ta ma Ayush, suka rungume juna, sannan Sultan ta shiga ya ja sai Kano ta Dabo. Fushi Queen da shi ke yi da shi ba yanda bai yi ba. Daren ranar ta raka shi yana da dinner, amma ta ƙi, wai ta barci take ji. Hakanan ya haƙura ya kira Sau suka je tare. Masur ne zaune cikin jirgi, yau cike yake da farin ciki zai dawo ƙasarsa ta haihuwa Najeriya wajen iyayen shi. Ƙarfe 4 na 6 da yamma na yamma jirgin su ya sauka a Kano ta Dabo. Ko da ya sauko, Yasir ya gani tsaye shi da Mami da Umma, sai wasu mata da ke bayan shi, dukansu fuskokinsu ɗauke da murmushi. Da sauri ya ƙara so rungume Mami ya cike da farin ciki, sannan ya rungume Yasir suna ma juna dariya. Da rusunawa kaɗan yayi ya gaida Umman Farid, ta amsa fuska a sake. Manar ta fito daga mota da gudu, ita ma ta rungumo shi. "I miss you, bro." Kanta ya shafa yana murmushi. "I miss you too, little sister." Yasir ya ƙaraso wajen su ya ce, "Dare yayi, mu je gida kwai magana." Hannu Manur Mansur ya kama suka shiga motoci suka ɗunguma zuwa Government House. A can ma taron jama'a ya gani don murnar dawon shi da kuma murnar kammala karatun shi. Cikin taron har da Faris da abokin shi Saud, su ma sun samu halarta. An yi cece da addu'o'i, sannan kowa ya tafi gida. Washe gari da safe Manur zaune ita da Masur suna breakfast. Manur ta ce, "Bro, yaushe za mu je wajen Sultana tun da ka dawo?" Dagowa ya da sauri ya kalle ta tare da sakin fork ɗin da ke a hannun shi ya yar. Ta fama mai tsohon ciwon da yake damun shi, wanda yake ƙoƙari ya kawar ya manta da shi. Bai ce mata komai bai miƙe bar wajen. Manur ta bi shi da kallo cike da mamaki. A ƙauye malam ciwon shi sai gaba yake, kullum cikin magani, amma babu abin da ya canza. Rayuwa kenan. Duk yadda ka ɗauke shi sun tafi wajen magani. Almajiran shi duk sun gudu sun tafi gida. Yanzu malam da iyalansa sun zama abin tausayi, abinci ma da ƙyar suke samu, wata rana ma haka suke kwanciya ba sa ci ba sa ci. Dama rayuwa haka take, yau gare ka gobe ga wani, abun da ka shuka shi zaka girba, in alkhairi ka shuka shi zaka gani, in kuma sharri ne shi din dai zaka gani. Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, ka ba mu ikon aikata alkhairi, ka nisantar da zuciyarmu da aikata sharri. Amin summa amin. Sultana zaune a falo yana tana kallo ta ji an buɗe gate ɗin gidan. Miƙewa ta yi da sauri ta fito haraban gidan don dama shi take jira. Yana fakin ta buɗe mai murfin motan tana mai murmushi. "Ya bari, tun ɗazun nake jiran ka, ko ka fasa kai ne yawon?" Goshin shi ya dafa tare da furzar da iska. "Oh God, queen, ba kya mantuwa ne wai ke?" Dan zaro ido ta yi cike da shagwaba ta ce, "Yauwa, na ma tuna ka ce za ka sai min phone." Muryan shagwaba ya yi shi ma ya ce, "To queen, Sai ki bari idan na huta. Dariya ta kyalkyale da shi, ya miƙa mata briefcase ɗin shi, ta amsa tana tafe. Ya bi bayan yana binta a baya. Abinci mai rai da lafiya ta dafa mai ta jera a dining. Kallon wamatsin yayi da mamaki. Wa ya kawo waɗannan abincin? Bubbuga kafa ta fara yi tana turo baki. Ni fa na dafa. Iye? Ya ce cike da mamaki. Wa ya koya miki girki? Hannun shi ta kama ta zaunar da shi kan kujera tana murmushi. A school mana. Ai muna yi a home economics. Gyaɗa kai kawai yayi daidai lokacin da ya saka loma ɗaya ya wani lumshe ido tamkar mai jin bacci. Wannan ai sai ya cire min kunne. Ni kuma sai na masa waiji da kujera. Dariya ta ta zauna ita ma ta zuba nata. Sai da ya ci ya yi snack sannan ya miƙe yana cewa bari na yi wanka na shirya sai mu je ko? Tsalle ta tana dariya. Thank you ya Farid, that's why I love you. Da mamaki ya kalle ta, ta yi saurin juyowa ta shiga ɗakinta tana ci gaba da dariya. To kar ka bi ta fa. Dan na ga kaman shiri kake ka bi ta ɗakin ko? To kar ka bi ta. To, anan za mu dakata littafi na bakwai ko? Kamar yadda na ce muku guda 10 labarin zai kare ba fa wucewa zai ba. Na ga antina na tsaya nan tana ɓata rai. Dan Allah karki ɓata rai. Duka ne za mu yi duka gaba ɗaya ba za mu tsaya ba sai mun gama insha Allah. In ba da bacci ne bankin kalli ba gama ba to na gyangyaɗi ne na kwanta ne bacci. Ta, sai da safe